Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. Alhamdulillahi, ni Musbahu Kano YouTube, kamar yadda nake zakulo muku dai duk wani abubuwan da yake faruwa a ko duniya a inda yake. A shekarun jiya kun ji hiran mu da Ali Kanin Bello, wato akan abin da ya faru wato tsakaninsa da ainihin Bahago, wanda Bahago dai a baya wasu da yawa in sun ga fuskarsa sun san shi, wanda shi ma wanda ya bada gudunmawa a harkar wasan damba, kuma ya yi daga baya dai ya zo ya haƙura ya daina wannan wasa, sai ya zo yana yin coach. Kamar yadda kuka ji hiranmu da Alƙanin Bello a wannan lokaci, yake bayanin cewa Bahago mai gidansa ne, kuma shi yake coaching ɗinsa a wani guri. Bahago, gashi wannan tsautsayi da ya faru tsakanin a shekaran jiya da aka buga wasa tsakanin Alƙanin Bello da shi da Shagon Yalo Ɗan Suru, wanda Shagon Yalo Ɗan Suru Allah ya bashi sa'a ya bige Alƙanin Bello. Wato bayan gaggama wannan dambe, takaddama da ta taso, ɗan kallo da ya shigo yake zagin Alƙanin Bello ya biyo shi, sai kuma kaddara dai da tsautsayi wacce ta faɗa ma Bahago. Me zaka ce da wannan?
To, ni dai abu ne da muke zaune lafiya da dukkanin ɗan wasa tun ina bugawa har ta kasance na dawo ina referee, na dawo coaching nake yi. Duka ina zaune da 'yan damba lafiya. Tunda sanda abu ya faru ni na shiga in zo wajen tsawatarwa ne. To, wajen bin wancan kawai sai ya kasance dukan da ya zo yi wa wancan sai ya sunkuya, ni na kawo kai ina ƙoƙarin kwabar abin, sai ta aiki a kaina kawai.
Eh, to wato sai tsayin ya raba kanka.
sai Ya ratsa a kaina dama.
To Bahago, da yawa wasu mutane suna cewa kamar shi Alƙanin Bello kamar wai da gangan ma wani abu. Me zaka ce wannan abu?
Ina, wannan abu kawai tsautsayi ne ya riga ya zo ya faru. Shi dama dan adam ya kasance sanda Allah ya tashi kaddamar da abu, Allah shi wa iza arada shay'an ne kuntu lahum kun fayakun.
Gaskiya ne.
Yayin da ya nufin cewar faruwar wani abu, kawai sai ya ce kasance, fayakun, sai ya kasance a tare da mutum.
Gaskiya ne.
Kuma wa man qaddara Allahu ne haqqun qadarihi. Dukkan musulmi yana dogaro kan kaddara mai kyau da kuma bacinta.
Mara kyau. Gaskiya ne.
Yawa, wallahi to haka ne abin da ya riga ya zo ya faru.
Gaskiya ne.
Ba ni da wani aibu da dukkan mai yin wasa, balle Alƙanin Bello da yake Jamus ne na ɓangare na ni ma. Yawa.
To Bahago, misali duba da cewa kai dai an ganka kamar misali yanzu yadda kake coaching ɗin nan, kuma mutane da yawa wasu suna ta tunanin cewa ai Bahago ma yana da iyali kuma yana da yara. A bayan haka da daina dambanka, ya abin yake?
Eh, ina da iyali yanzu, ina da mata da yara. Dan yara na duka, ina da wacce ta gama secondary tun 18. Ina da waɗanda suke SS yanzu, a SS 3 suke a yanzu. Ina da mai JS2, ina da mai JS1, ina da waɗanda suke primary a yanzu. Ina da yara gaske ne.
To Bahago, da yawa wasu suna cewa wannan rauni da Allah ya kashi tsautsayi ya faru a gare ka ya makwantar da kai a gida, baka iya fita ka dan nemo abin da kake nema akan harkar business ɗinka. Ya abin yake?
Gaskiya ne, na samu kwanciya a gida, har na samu kwanciya a asibitin da ke maternity a nan Gwagwarwa. Na gaske ne wannan, tabbas na kwanta a asibitin Gwagwarwa, na ɗan karɓi taimako daga ɓangaren likitoci. Wallahi.
To Bahago, kamar yadda aka faɗa a baya cewa tabbas kamar a yadda likitoci dai suke nema, duk dai da yake wannan abu ne dai wanda yake cewa na ɓangaren harkar ka, su likitoci wanda dai suka nema na ɓangaren harkar lafiyar ka. To akwai masoyan ku Jamus da yawa wanda a da wanda kuka yi dambe ma, wanda suke yi muku duk wasu abun da ya kamata na gudunmawa wanda ya cancanta. Me za ka ce musu a wannan lokaci?
To, duka babu abin da zan ce a wannan. Dukan wanda yake masoyi, na tabbatar dai sai dai ya kasance mai jin jimami shi ma a tare da ganin faruwar wannan abin. Ya tabbatar da cewar abin ba an yi shi ba ne bisa son zuciya, an yi shi ne bisa samun kuskure a kai. Yawa, abin da zan ce da dukkan masoya kenan. Eh, abin da yake a kai.
To Bahago, yanzu misali akwai kamar da masoyanku, muna so zaka dan karanto mana lambar wayar ka a gurguje a wannan lokaci, saboda da yawa akwai masoyanku wanda suna nesa, Jamusawa, wasu za su iya kiran ka su je kina abun. Kuma akwai da yawa misali masoyanka, zan ce ma iyayen gidanku na da wanda kuka yi wannan wasa a baya, wanda ba su manta da kwai ba a wannan lokaci, wanda za su iya kiran ka, za su iya ma wani alheri ma. Bahago, muna son lambar wayar ka.
To, number wayata shine MTN ne. 070 36 71 37 37 83.
070 36 71 71 37 83. To a masu saurare, kamar yadda kuka ji da Bahago, wato shine da wanda wani tsotsayi ya faru a gare shi da shi da Alƙanin Bello a wannan lokaci. Kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya so ya yarda za ku dinga samun wasanni a kowanne. Muna fatan Allah ya kiyaye Bahago, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sauke.